محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Yau za mu karanta kissa ta wani gwarzo, wani wato babba daga cikin sahabban manzon Allah. Wannan sahabi yana daga cikin mutum 10 da aka yi bushara da aljanna. Al'asharatu mubashshiruna bil janna, su 10 nan: Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, Abu Ubaida, Talhatu, Zubairu, Abdurrahman bin Auf, Sa'adu, Sa'idu. Wato a hadisi guda ɗaya Allah ya kira sunansu ga manzo Allah ya kira sunansu gaba ɗaya ce an ba su aljanna. Amma banda su akwai sahabbai da yawa da aka yi bishara da aljanna tun daga duniya, sun san su ‘yan aljanna ne, irin su Sayyida Fadimatu Zahara, irin su Alhassan da Usaini wanda Annabi ce sayyida shababu ahlil janna, irin su Bilal, suna nan da yawa wanda Annabi ya musu bishara ɗaya su. Amma wannan guda 10 a hadisi ne guda ɗaya Annabi ya lissafo su ya ce an ba su aljanna. Wanda za mu karanta tarihin sa yau shine wani babban sahabi da ake kira Amiru bin Abdullahi bin Jarrah, wanda aka fi sanin sa da Abu Ubaida ibn Jarrah, Allah ya kara masa yadda. Abu Ubaida shine wanda manzo Allah ya kira shi aminu hazihil umma, shine amintacce na wannan al'umma ta manzon Allah tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Annabi ya ce li kulli ummatin aminun wa aminu hazihi ummati Abi Ubaida ibn Jarrah. Kowace al'umma tana da amintacce, aminu wannan al'umma shine Abu Ubaida ibn Jarrah. Da Abu Ubaida mutum ne mai kwarjini, sannan kyakkyawa, mai haiba, sannan yana da tsawo, sannan kuma mutum ne mai yawan tawazu, mai ƙanƙan da kai ga Allah, sannan kuma mutum ne ya kasance shadidal haya'i, mai tsananin kunya. Amma duk da haka idan kana iza hazaba al'amru wa jaddal jaddu ya gadu ka annahu laysu adiyan. Idan fagen daga ya rikice, idan ana fagen yaƙi, to Abu Ubaida duk wannan tawazu'un da kake gani da ƙasƙantar da kai da kunya, in ka gan shi sai ka ɗauka wani zaki ne, a cikin zakin ma wanda yake gawurtacce, haka yake bajinta a wajen yaƙi. Sannan Abu Ubaida, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda na faɗa a baya, wato Amir ibn Jarrah shi ma baƙureshi ne, kuma ɗan ƙabilar Fihiru ne, ana kiran shi Abu Ubaida. Bi ma'ana ya haɗa nasaba da manzon Allah, kamar yadda manzon Allah yake baƙureshi, haka shi ma baƙureshi ne. Sannan Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya kamanta shi, faƙala ce salasatu min quraishin asbahun nasi wujuhan wa asanuha akhlaqan wa asbatuha haya'an. Yace mutum uku daga Qurayshawa, ba wai daga sahabbai gaba ɗaya ba. Sai ya ce asbahun nasi wujuhan wa ahsanuha akhlaqan wa asbatuha haya'an. Suna da kyan fuska, suna da sakin fuska, sannan suna da kyawawan ɗabi'u, ma'ana sun fi kowa kyawawan ɗabi'u, sannan kuma sun fi kowa kunya. To shine ya ce in haddasu lam yakzibuka, in suka yi maka magana ba za su taɓa maka ƙarya ba, mutum ukun nan. Wa in haddastahum lam yukazzibuka, idan kuma kai musu magana ba za su ƙaryata ka ba, su ba za su yi ma ƙarya ba, sannan kai ma in kai musu magana ba za su yi ƙarya kake yi ba. In ji wa Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ce shine Abubakar Siddiq, Usman bin Affan, Abu Ubaida ibn Jarrah, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan ya ce kana Abu Ubaida min as-sabiqin al-awwalin ila islam. Sannan Abu Ubaida yana daga cikin as-sabiqun al-awwaluna da Allah ke faɗa min al-muhajirin wal ansari ɗin nan, to yana daga cikin farko farkon shiga musulunci. Faqad aslama fil yawmi tali li Islami Abi Bakar, wato ya musulunta rana da ta biyo bayan ran da Sayyidina Abubakar ya musulunta. Domin kamar yadda aka sani, Sayyidina Abubakar da ya musulunta, To bai tsaya a matsayin shi musulmi kaɗai ba, a'a, sai ya tafi kiran mutane kuma zuwa ga musulunci. Dama haka al'ada take ta mutanen kirki. A duk lokacin da alkhairi ya same ka, to ƙoƙari kake alkhairi ya samu wani, ba kamar yadda halayyar mu take a yanzu ba. In ka samu alkhairi, ƙoƙari kake ka danne kada kowa ya ji. To su sabon manzon Allah da kuma al'ada ta mu'minai da mutanen kirki, su in suka samu alkhairi ƙoƙari suke kowa shi ma ya shigo ya samu alkhairi. Saboda haka wato ya musulunta ne a hannun Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Usman bin Maz'un, duka sun musulunta a hannun Sayyidina Abubakar. Shi Usman bin Maz'un shine farkon wanda ya fara yin wafati a Madina. Da aka hijira zuwa Madina, wanda ya fara mutuwa, ya fara yin rasuwa a cikin garin Madina, Usman bin Maz'un, mutumin kirki ne, babban sahabi na manzo Allah. Shine lokacin da Alƙasim dan manzo Allah ya wafati, sai manzo Allah sallama ya ce a haƙa mashi rami na kabarinsa kusa da Usman bin Maz'un, sai saboda mutumin kirki ne. Da wannan sai muka gane ashe makotaka da mutanen kirki ko a makabarta ma abu ne da ake nema. Shi sa ga wasu mutanen kafin su rasu za su ce in mun mutu a kai mu makabarta kaza, saboda akwai mutanen kirki a wajen. Ina fata ana ganewa. To Usman bin Maz'un yana daga cikin wanda suka musulunta a nan Sayyidina Abubakar. Haka kuma Arqam bin Abil Arqam, shi ma duka suna daga cikin wanda suka musulunta. Fa'alanu bayna yadayhi kalimatul haqqi, suka bayyana kalmar gaskiya gaba gare shi, ma'ana kalmar shahada. Fakanu alqawaid al-ula allati uqima alaiha sarhul islam al-azim, su ne suka zama wato ginshiƙai na farko wanda musulunci ya hau kansu ya zauna, radiyallahu anhu. Malam ya ce Asha Abu Ubaida tajribatul muslimin al-qasiyata fi Makkah munzu bidayatiha ila nihayatiha. Sayyidina Abu Ubaida ya rayu wato dan ya zama wato wani zakaran gwajin dafi ga musulmi a Makka, zaman da aka yi gaba ɗaya har kuma zuwa Madina. Wa ana ma'al muslimina sabiqina min unfiha wa darawatiha wa alamiha wa ahzaniha ma lam yu'anihi atba'u dinin ala zahar al-ard. Abu Ubaida ya ɗanɗani wato ɗaci da wahalhalu da ainihin baƙin ciki na shigarsa musulunci, wanda ba a samu wanda ya ɗanɗani irin wannan ba a kowane irin addini da ke bayan ƙasa in ka cire annabawa. Fasabata al-ibtila'i wa sadaqa Allahu wa rasuluhu fi kulli mawqifin. Ya tabbata a cikin wannan wato ya tabbata a cikin wannan alkhairi, ya tabbata a cikin wannan jarrabawa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya kasance ya gaskata Allah da manzansa a kowane irin matsayi, tun daga Makka har Madina bai taɓa yin rawa ba a cikin imaninsa. Sannan lakin na mihinata Abi Ubaida yawma Badarin faqat fi unfiha husban alhasibina wa tajawaz khayal almutakhayyilina. Amma fa bajintar da yayi a ranar Badar to ta wuce tunanin mai tunani, sannan ta wuce zaton duk wani mai zato akan irin abin da Abu Ubaida ibn Jarrah yayi a ranar da aka yi yaƙin Badar. Saboda haka wasu irin bajinta yayi? Mala ya ce in dalaka Abu Ubaida yawm Badarin yasulu baina sufufi sawlata man la yahabu rada fahabahu al-mushrikuna wa yajulu jawlata man la yahzar al-maut, man la yahzar al-mauta. Abu Ubaida, Allah ya kara masa yadda, ya ringa shiga sahu sahu yana zubar da kawunan arna maƙiya Allah, yana kashe su, wato irin kisan da kai da ka gan shi ka san baya jin tsoron mutuwa, sannan baya jin tsoron duk wani azzalimi. Saboda haka mushrikai gaba ɗaya sai zama suna jin tsoron tunkararsa. Sannan wai julu jaulata man la yahzar maut, yana yawatawa, yana shiga lungu da saƙo, irin shiga ta wanda baya jin tsoron mutuwa. Fahazirahu fursanu quraishin wa ja'alu yatanahawna anhu kullama wajahuhu. Qurayshawa da suka taho yaƙi da ainihin dawakansu, duk inda Abu Ubaida ya tinkaro suna kaucewa, saboda sun san waye shi, yanzu nan zai aika mutum lahira.
Duk inda ya fuskanto sai ga ana darewa. Lakin rajulan wahidan minhum ja'ala yabruzu li Abi Ubaida fi kulli ittijahin, fakana Abu Ubaida yataharrafu an dariqihi wa yatahasha liqa'ahu. Sai zama amma duk da yanda Qurayshawa in suka hango Abu Ubaida suke darewa, suke kaucewa, ba sa son su haɗa gaba da gaba da shi saboda kai tura su kiyama. Amma akwai wani dattijo guda ɗaya, shi kuma duk inda Abu Ubaida yi yana tunkararsa, yana neman shi, yana son sai sun yi fito na fito, sai sun yaƙi. In yayi nan ya bi shi, in yayi nan ya bi shi. Amma Abu Ubaida yana kauce masa, baya son haɗuwa da shi. Ina fata ana ganewa. Ta amma walajjar rajulu fil hujumi, amma wannan mutumin ya naci lalle lalle sai ya buga da Abu Ubaida. Wa akasara Abu Ubaida min at-tanahi wa saddar rajulu ala Abi Ubaida masalika. Wannan mutumin ya hana Abu Ubaida sakewa, duk inda Abu Ubaida yayi yana bin shi. Wa waqafa ha'ilan bainahu wa bain qitali a'da'illahi, ya zama ya tsare shi, ya kasa barin sai yaƙi mutane, yaƙi maƙiya Allah, ya kakkashe su. La ilaha illallah. Ga Abu Ubaida yana ta kashe mutane, amma ga wani mutum ya zo ya takura mashi, in yayo kan sai ya kauce, in yayo sai ya kauce. Abu Ubaida dai ya ga kai, wannan mutumin fa da gaske yake. Falamma baqa bihi zar'an da abara asahu bisayfi darabatan falaqat hamatahu falqataini. Da ya ga mutumin nan ya nace, saka yana zara takobi, sai ya sara kansa gida biyu kawai, sai kansa ya rabe gida biyu. Fakara rajulu sari'an bayna yadayhi, sai ga mutumin nan ya mace a gaban Abu Ubaida ibn Jarrah. Allah ya kara masa yadda. La tahawil ayyuhal qari'ul karim an tukhammina man yakuna rajulu sari. Kada ka bincika ka ce kana son ka ji waye wannan mutumin da ya takura mashi ya aika shi kiyama. A ma qultu laka anna umfa tajribata faqa husban alhasibina. Malai ce ban gaya maka ba, irin jarabawa da ya samu ta wuce zaton mai zato, wajawaza khayal muta, ta wuce tunanin mai tunani. Ai na gaya maka wannan ko? To bari in gaya maka wane ne wanda Abu Ubaida ya raba kansa gida biyu. Mahaifinsa ne wanda ya haife shi, yana cikin kafirai, ya zo yaƙi. Abu Ubaida yana cikin musulmi, shi ma ya fito yaƙi. Duk inda Abu Ubaida ya yi sai mahaifinsa ya tare shi. Shi kuma saboda ya san matsayin iyaye, manzo Allah yana faɗa, sai ya dinga kaucewa, baya son haɗuwa da shi. In ya nan ya bi shi, in ya nan ya bi shi. Shi kuma yana ganin ga kawuna nan kada aina at sun nuna, sare su kawai za a yi. Wannan mutumin ya hana shi, kuma ya san mahaifinsa ne. Ai ina da ya ga ina abu abin yaƙi, sai aika shi lahira, ya sara shi gida biyu. Sai malam ya ce amma fa ka sani, lam yaqtul Abu Ubaidata abahu. Abu Ubaida ba babansa ya kashe ba. Ina fata ana ganewa. Wa inna ma qatala shirka fi shakhsi abihi. A'a, shirka ya kashe, amma ta zo da kamar mahaifinsa, tunda zai hana shi rawar gaban hantsi, an gane, sai aika shi kiyama. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala fi sha'ani Abu Ubaida wa sha'ani abihi qur'anan. Saboda irin aikin bajintar da Abu Ubaida yayi, Allah ya saukarwa da Annabi Muhammad ayar Qur'ani, ya jinjina masa, ya yaba masa, ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba za ka samu mutanen da suka imani da Allah da ranar lahira ba, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, suna soyayya ga wanda suka bijirewa Allah, suka bar Allah, suka bar manzon Allah. Allah ce walau kanu aba a ce ko iyayensu ne, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu, au ashiratahum, ko danginsu. Allah sai buga stamping, sai ce ula'ika kataba fi qulubihim al-imana. Sa Abu Ubaida su ne wanda Allah ya tabbatar da imani, ya rubuta shi akan zuciyarsu, wa'annan masu imani ne. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, sannan ya karfafe su da ruhi daga gare shi. Wa yudkhiluhum jannatin, kuna zifa, yana shigar da su kuma aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin ta. Allah ka sa mu a ciki. Allah ya ƙara buga santin ya ce kai, wa'annan mutanen radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Allah sai ya ƙara ya ce ula'ika hizbullahi, wa'annan su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihuna, lalle rundunar Allah, jama'a na Allah, su ne masu samun babban rabo. Allah ka samu a cikin su. Lam yakun zalika ajiba. Malai sai wannan ba abin mamaki ba ne min Abi Ubaida, faqad balaga min quwwati imanihi billahi wa nusihi li dinihi Wal amanata ala ummati Muhammadin mabalagan dama had ilaihi nufusun kabiratun inda Allah. Ba abu mamaki ba ne, domin Abu Ubaida imaninsa da ƙarfin imaninsa ya wuce tunanin mai tunani, sannan nasiharsa ga addininsa da kuma amana bisa wannan al'umma ta manzon Allah ta wuce dukkanin tunanin mai tunani, wato domin abu ne mai girma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haddasa Muhammadu bin Ja'farin, wato Muhammad dan Ja'faru ya ce, qadima wafdun minan nasara ala rasulillahi, wasu jama'a daga nasara sun zo gurin manzon Allah. Wa qalu, suka ce, ya Abal Qasim, ya kai baban Alqasim, ib'as ma'ana rajulan min ashabika tardahu lana liyahkuma bainana fi ashiya'an min amwalina. Muna son ya manzon Allah ka aika mana wani mutum daga cikin sahabanka wanda ka yadda da shi, domin ya zo gurinmu ya ringa mana hukunci tsakaninmu a cikin sha'anin dukiyoyinmu, cikin abin da muka saba a ciki. Fa innakum indana ma'asharal muslimina mardiyun, domin ku taron musulmi mu a gurinmu ko yardaddu ne. Yahudawa ne fa suka zo gurin manzon Allah, ina fata ana ganewa, Nasara kai, Kirista, suka ce ku yardaddu ne, don haka ya manzon Allah ka tura mana wani mutum da ka yarda da shi a cikin sahabbanka ya zama shine alƙalinmu, duk abin da muka samu saɓani ya ringa mana hukunci. Faqala rasulullahi itunul ashiyata, ku zo mun gobe. Annabi ya ce ab'as ma'akum alqawiyyal amin, zan aika tare da ku amintacce kuma mai ƙarfin imani. Faqala Umar bin Khattab, Umar bin Khattab Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce, da gari ya waye, faruhutu ila salati zuhri mubakkiran, sai na riga kowa sammakon zuwa masallaci, na zo da wuri. Wa inni ma ahabbtu al-imarata hubbi iyaha yawma izin raja'a an akuna sahiba hadha nati. Sai na Umar ce, la, ban taba jin ina son shugabanci ba irin wannan ranar, saboda annabi ya ce zai aiko muku amintacce kuma mai ƙarfi da ƙarfin imani. Saboda haka sai na yi sammako dan annabi ya ganni da wuri, sai ya aike ni dan ya zama ni ne wannan mutumin da manzo Allah ya siffanta. A ce annabi ya ce mai ƙarfi kuma amintacce, a ayin ka samu wannan ai kuma ka gama samun rabo. Falamma salla bina rasulullahi sallallahu alaihi rasulullahi zuhra, yayin da manzo Allah ya salla azhar tare da mu, inji sayyidina Abuba, inji Sayyidina Umar, da ala yanzuru an yaminihi wa an yasarihi, sai ya juya yana kallon damansa da hagunsa, ma'ana yana kallon mutanen da suke dama da mutanen da suke hagu, yana duddubawa. Hajja altu atadawalu lahu liyarani, sai ringa daga kaina haka dan ya ganni. Sahabbai fa sun san waye manzo Allah, domin idan annabi ya ce maka kaza, to a gurin Allah an gama. To tunda annabi ya ce zan aiko muku amintacce mai ƙarfin imani, to shi sai na Umar kwaɗayinsa a ce shi ne, shi zake daga kai dan a gano shi, a ce kai ne. Amma ina, manzo Allah sallama yana ta dubawa. Falamma falam yazal yuqallibu basarahu fina hatta ra'a Aba Ubaida ibn Jarrah fada'ahu faqala. Manzo Allah yana duba, yana dubawa, sai hango Abu Ubaida, sai ya kira shi, sai zo. Sai annabi ya ce ukhruj ma'ahum faqdi bainahum bil haqqi fi maktalafu fihi, ka tafi tare da su kai musu hukunci da gaskiya a cikin abin da suke saɓani a cikin sa. Fa qultu zahaba biha Abu Ubaida. Sai na Umar ya ce shikenan, Abu Ubaida ya tafi da komai, ya gama da mu. Allah ka ba mu albarkacin su. Malam ya ci gaba da cewa falam yakum Abu Ubaida aminan fa hasbu wa inna ma kana yajma'u al-quwwata ila al-amanati. Ba wai amintaka kadai Abu Ubaida ya tare ba, a'a, ga ƙarfi ga kuma amintaka. Wa qad barazat hazihi al-quwwatu fi akthar min mawdin, wannan ƙarfi nashi ya bayyana a gurare daban-daban. Barazat yawma ba'asar rasul sallama jama'atan min ashabihi liyatalaqaw Iran liquraish. Wannan ya bayyana lokacin da manzo sallama ya aika wata jama'a daga sahabbansa dan su haɗu da wasu ayari na Qurayshawa. Wa amara alaihim Aba Ubaida radiyallahu anhu wa anhu, ya haɗa su da Abu Ubaida ya zama shine shugabansu. Wa zawwadahum jiraban min tamrin lam yajid lahum ghayrahu, sai masu guziri da wato wata ‘yar jaka ta dabino. Wannan dabino kuma ba su da komai sai wannan shine guzurinsu, kuma ga su da yawa sun taho. Abu Ubaida kuma shine shugaba, shine jagora. Fakana Abu Ubaida yudir rajula min ashabihi kulla yawmin tamaratan.
Za ku ji karama ta sabon manzan Allah da irin ƙarfin da manzan Allah ya faɗa cewa ƙawiyul aminu, ƙarfin imani. Abu Ubaida sai ya zama kullum sai ɗauki dabino ƙwaya ɗaya sai ya ba sahabi guda ɗaya. Fa ya musu hal wahid minhum kama ya musu sabiyya zar'a ummihi. Sai sahaban ya tsotsa wannan dabinan, ya tsotsa ba fa ya ci ba, kamar yadda ka san ɗa yana tsotsan nonon mahaifiyarsa, to haka wannan sahabi zai tsotsa, in ya tsotsa ya tsotsa sai ya ƙoshi, sun mai shirbu alaiha ma, sai kuma ya sha ruwa kawai sai ya yi ƙat. Abu Ubaida kenan. Ka san wannan ai karama ce, kai ka tsotsa ka gani. A sai dai ka tauna, tauna ma ba ɗaya ba. Da Abu Ubaida haka ya dinga musu. Fa kana takfihi yawmuhu ila al-layl. A wannan wunin gaba ɗaya har zuwa dare wannan sahaban ya ƙoshi ya ishe shi. Haka Abu Ubaida ya dinga musu. Kun ga magana manzon Allah. Wa fi yawm Uhudin hina hazima al-muslimuna wa tabiqa sa'ihul mushrikina yunadi dulluni ala Muhammadin. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, kowa ya sani a yaƙin Uhudu yaƙi ya kare wa musulmi. An samu an kashe musulmi da yawa. Farko an fara samun nasara. Amma lokacin da musulmi suka saba umarnin manzon Allah, wayanda ya ce su hawa kan dutse ƙarƙashin wannan babban sahabi na shigo, suka ce kada ya sauka, ya ba su umarnin su ringa harbi da kibiyoyi, wanda a tarihin duniya nan ne aka fara yaƙin sama. Ko jirgi kaga an hau ana jefo bom, da wurin manzo Allah aka koya. Domin shi ya fara koya wa mutane lallai yaƙin sama da shi ake samun nasara. To amma da suka ga ana samun ganima, sai suka saba umarnin manzo Allah suka sauko, su ma suna ɗibar ganima, sai yaƙi ya karye. Ashe Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, ya ɓuya bayan dutse yana tsoron wa'annan na sama, su kaɗai suka hana shi rawar gaban hantsi. Yana ganin babu su, sai ya biyo ta bayan musulmi, sai ya zama musulmi an sa sa tsakiya, ana duka ta nan, ana duka ta nan. A wannan lokacin sai da aka kashe musulmi da yawa, hatta wanda suke tsaron manzon Allah duka suka watse, wasu kuma aka kashe su, sai ‘yan kaɗan ne suka tsaya a wajen manzon Allah. To a wannan lokacin mushrikai sun taho suna cewa dulluni ala Muhammadin, kuna ma annabi Muhammadu. Kowa so yake kawai ya zai ya kashe manzon Allah. Kowa babban burinsa ya koma Maka ya ce ai ni na kashe shi. Kowa burinsa kenan. Kana Abu Ubaida ahadan nafar al-asharata allazina ahadu bir rasul li yazudu anhu bi sudurihim rimahal mushrikina. Sai na Abu Ubaida yana daga cikin mutum 10 tsirari da suka kewaye manzon Allah. Kowa ya sa kirjinsa, an harbo kibiya sai ya tare da kirjinsa. Daga cikin sahabbai akwai wanda da Annabi sallama ya fada cikin wani rami ya kifa kan manzon Allah. Mushrikai sun san annabi yana wajen, mai sara, mai suka, mai mashi, kowa takawa yake. Wannan sahabi ya rufe manzon Allah ya mishi rumfa. Duk abin da aka cako sai samu wannan sahaban har sai da ya mutu. Wani sahabi da ya ga ya mutu sai ya matsar da shi, shi ma ya ƙara kifa manzon Allah. Shi ma aka ci gaba da sara. Burinsu shine a sare su ka a taɓa manzon Allah. Shi wannan sahabi sai da aka samu tsakanin sara da suka 70 da wani abu a jikinsa kafin ya koma ga Allah. To Abu Ubaida yana cikin wa'annan da suka kare manzon Allah. Falamman tahatil ma'arakatu, lokacin da aka gama wannan yaƙin ya ƙare, manzon Allah sallama yana nan a raye, dan an yada an ce annabi ya rasu. Amma wasu na cewa a shikenan tunda ya rasu mu za mu yarda mu koma addinin mu na gargajiya. Allah ya saukar da ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum ko wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Bayan an gama yaki, to annabi ya ji ciwo a wannan yaƙin sosai. Daga cikin irin ciwon da ya ji, annabi an karya masa haƙorinsa. Da aka karya haƙorin sallallahu alaihi wasallam, sannan kwalkwalinsa na yaƙi, ka san akwai hular yaƙi da ake sawa. To sai manzo Allah sallama wannan yaƙin da wani kafir ya daki wannan hular, sai da ƙarfen hular ya nutse a cikin kumatun manzon Allah. Jini yana kwaranya yana zubowa, sai da ya jika har takalmin manzon Allah sai da ya cika da jini. La ilaha illallah. Allah saka wa annabi da alkhairi. To a wannan lokacin sai na Abu Ubaida da aka zo aka rasa yadda za a yi a cire wannan kwalkwalin da ya shiga cikin manzon Allah. Fa aqbala alaihi Siddiq yuridu intiza'uha min wajnatihi.
Yana so ya sa hannu ya cire wannan ƙarafunan da suka shiga wato cikin kundukin manzon Allah, sun shiga jini yana zuba. Sai na Abubakar yana so ya cire. Faqala Abu Ubaida, Abu Ubaida sai ya ce da shi, faqala lahu Abu Ubaida, uqsimu alayka an tatraka zalika li. Sai na Abubakar ya ce wannan aikin ka ban min shi, ni zan yi. Kun san su abai kowa so yake yi wa manzon Allah hidima. Ina fata ana ganewa. Fataraka sai bashi. Fahashi Abu Ubaida an itala'a lahuma biyadihi an yu'lima Rasulullahi. Sai na Abu Ubaida sai ya ga idan ya sa hannu ya ce zai cire wannan abin da ya shiga cikin manzon Allah, kada manzon Allah ya ji zafi, kuma baya so. Na haka me addabara? Fagadda ala ulahuma bi saniyatihi abban qawiyan muhkaman. Sai na Abu Ubaida sai ya sa wannan fiƙar tasa, haƙorinsa nan fiƙa, ya sa a wannan ƙarfen da ya shiga cikin manzon Allah, ya kama da ƙarfi. Fasakharajaha wa waqa'at saniyatu, sai ya cire wannan ƙarfen daga jikin manzon Allah. Yana cirewa haƙorinsa ma yana faɗowa, sai jini. Saura ɗayan. La ilaha illallah. Hai, Allah ya saka wa sahabbai da alkhairi. Sai ya sa ɗaya haƙorin ɗaya gefen, shi ma ya sa ƙarfe, ya sa ya kama ƙarfen daga jikin manzon Allah, shi ma ya sa ya fincike, yana fincikewa haƙorin yana cirewa. Saboda me? Kada annabi ya ji zafi. Wai sahabban nan wani irin imani gare su ne? Na Allah mu haɗa imanin mu da nasu mu gani yaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Da Abu Ubaida abin da yake nan. Summa qala Abubakar fakana qala sai Abubakar fakana Abu Ubaida min ahsanin nasi hataman. Wannan abin da Abu Ubaida yayi, ya cire haƙorinsa nan ya cire. Sai ya zama kuma saboda hidima yau manzon Allah. Sai na Abubakar ya ce to wallahi Abu Ubaida in yi dariya ya fi kowa kyan tsarin haƙora. Wannan ƙofofin sai suka zama wushirya. Gwanin sha'awa saboda mai maza Allah yau hidima. Mace kila ma matsowa suka yi. Suka gyara to maza Allah ne fa. Allah ya saka musu da alkhairi. Laqad shahida Abu Ubaida ma'a Rasulullahi salawatullahi alaihi al-mashahida kullaha munzu sahibahu ila an wafahu al-yaqin. Sai na Abu Ubaida ya halarci yaƙi da manzon Allah, duk yaƙin da manzon Allah ya har manzon Allah ya wafati. Duk inda za a je Abu Ubaida shi ma sai ya je. Falamma kana yawmus saqifati, yayin da yawmus saqifatu yayi, qala Umar bin Khattab li Abi Ubaida, Abi Ubaida Allah ya ƙara ma, sai na Umar Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce ga Abu Ubaida, ma'ana da manzon Allah ya wafati aka zo ana ta tunanin ya waye zai zama halifan manzon Allah. Manzon Allah sallama gashi a kwanci, an kwana an wuni an kuma kwana, an yi cirko cirko, an rasa waya za a yi waye halifan manzon Allah. Shi dai manzon Allah bai ce wa na kai ne halifa na ba, sai dai isharori. An gane? Ɗan shi'a shi sa suka ce yau magadira kum, lokacin da annabi ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, suka ce ai wannan ishara ce akan sai na Aliyu shine halifan manzon Allah. Ahlus sunna kuma suka ce a'a, lokacin da manzon Allah ciwo ya tsanani sai ya ce sayyidina Abubakar muru Ababakar falyasalli bin nasi, sai na Abubakar je ya jagoranci sallah ga mutane. Sai aka ce a to aiko duk wanda za a ce jagoranci sallah a limanci, to aiko ya kamata ya zama shine kuma shugabansu. Kaga ijtihadi ne. To a wannan rana da ta zo, sai na Umar Allah ƙara masa yadda sai ya ce Abi Ubaida, sai ce ubsid yadaka ubaya aka fa inni sami'tu Rasulullahi sallama yaqulu, kawo hannunka maka mubaya'a ka zama kai ne halifan manzon Allah. Saboda ya ce ni na ji manzon Allah yana cewa inna li kulli ummatin aminan wa aminu hadhihi ummati Abu Ubaida ibn Jarrah. Annabi ya ce kowace al'umma tana da amininta, aminin wannan al'umma tawa shine Abu Ubaida ibn Jarrah. Faqala Abu Ubaida, Abu Ubaida sai ya ce a'a, ma kuntu li utaqaddama baina yaday rajulin amarahu Rasulullahi an ya ummana fi salati fa ammana hatta mata. Sai ce a'a, ni ba zan iya shiga gaban mutumin da manzo Allah ya mishi umarni ya jagorance mu a sallah ba, Ya ci gaba da mana jagorancin sallah har manzo Allah ya fati, sai ba zan shiga gaban sa ba. Ina fata ana ganewa. Kaga su ba san shugabanci ne a gaban su ba. Daga nan sun mabuya a ba'a da zalika li Abi Bakar Siddiq, sai aka yi wa sayyidina Abubakar Siddiq mubaya'a. Fa kana Abu Ubaida khairan nasihin lahu fil haqqi wa akrama iwanin lahu ala alkhairi. Sayyidina Abu Ubaida ya sallama wa sayyidina Abubakar, ya zama shine mataimakinsa mai masa nasiha a gaskiya, sannan kuma mataimakinsa akan duka abin da ya shafi alkhairi. Sun ma'ahida Abubakar bil khilafati min ba'dahu ila al-Faruq. Sayyidina Abubakar shi kuma biyayya ga ubangijinsa, wa a'malahum li yawmi ma'adihi, wanda ya fi su yin aiki da ranar haɗuwa da Allah, ranar makomansa. Sai ce wassalamu alaikum, ya masa sallama. Sun maltafata ila Mu'az bin Jabal, sai ya juya wajen Mu'az bin Jabal. Wa qala, sai ce ya Ma'azu salli bin nasi, ya Ma'azu kai sallah, mana ka jagoranci mutane sallah. An gane ko? Fale ummun nasu aqra'uhum li kitabillahi. Kun ga kamar yadda manzon Allah yayi ko, shi ma haka yayi. Allah ya kara masa yadda. Saboda komai koyi suke da manzon Allah. Summa ma labisa an fadat ruhuhu tahira, bai daɗe ba ruhinsa mai tsarki ta tafi. Faqama Ma'azun, Ma'azu, sai na Ma'azu ya tashi, wa qala, yace ayyuhan nasu innakum qad fuji'tum bi rajulin, wallahi ma a'lamu inni ra'aytu rajulan abarra sadaran wala a'bada gha'ilatan wala ashadda hubban lil aqibati wala ansaha lil ammati minhu, fatarahimu alaihi yarhamukumullah. Sayyidina Mu'adh bin Jabal, Allah ƙara masa yadda, shi ma tashi wa mutane huɗu ba, yace hakika mun rabu da mutum, ni dai wallahi ina rantsuwa da Allah ban san wani mutum mafi biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan mafi nisanta ga ainihin saɓan Allah, sannan mai tsananin so ga makoma mai kyau, sannan mafi nasiha ga ammawa, ga kowa da kowa. Yace ban taɓa ganin mutum irin Abu Ubaida ibn Jarrah ba. Ce dan haka wato ku yi mishi addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya muku rahama. Kuma ku yi mishi addu'a ta neman rahamar Allah, shi ma Allah ya masa rahama. Wannan shine wato ƙarshen magana akan Abu Ubaida ibn Jarrah, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan manzo Allah ya ce shine amini na wannan al'umma. Allah ya ba mu albarkacin su. Alhamdulillah. Fatiha salatul Fatih.
Fatiha salatul Fatihi.
اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك. الحمد لله.
Alhamdulillah.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.